Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman inda muke tattaunawa a taƙaice game da ƙungiyoyi da addinai. Wancan zaman da muka yi mun fara magana game da, ko mun fara shimfiɗa da gabatarwa game da wannan ilimi na ƙungiyoyi da addinai, inda muka faɗa me ake nufi da ƙungiyoyi da addinai, sannan kuma suwa suka fice a cikin wannan ilimi a cikin malamai. Muka ambaci wasu daga cikin malamai waɗanda suka fice a wannan ilimin, muka faɗi kuma alfanun sanin wannan ilimi da amfaninsa, sannan kuma muka yi bayani game da dalilan da ta sa ake samun ƙungiyoyi, aka samu ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci, da kuma tarihin yadda ma musulman masu kama fara, yadda aka fara samun ƙungiyoyi a cikin addinin musulunci. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga ƙungiya ta farko a cikin tarihin musulunci, wacce ita ce ƙungiyar Al-Khawarij. Al-Khawarij a yaren Larabci, Al-Khawarij a yaren Larabci, asalin kalmar Al-Khawarij daga khariji ne. Khariji kuma daga al-khuruj, daga kharaja ne, ko kuma kace daga al-khuruj. Al-khuruj kuma shine fita. Don haka kenan abin da yasa aka samu haka saboda suna yi wa shugaba, ko kuma kace suna yi wa al'umma, suna yi wa addini tawaye, ko kuma waɗanda suka yi wa Ali ibn Abi Talib tawaye. Dama shi al-khuruj a nan kamar bore da tawaye ake nufi da shi a nan. To wannan shine a yaren Larabci, ma'ana kamar daga fita da kuma yin bore da kuma tawaye. Nan ne asalin kalmar a yaren Larabci, kamar yadda Al-Fairuz al-Abadi da kuma wannan Fairuz Abadi da Zabidi da sauransu duk suka ambata a cikin kamus ɗinsu. A kuma yaren malamai masana istilahan kenan, malamai da masu bincike sun yi saɓani akan me ake nufi da khawarij. Idan aka ce khariji ko khawarij waye, to me ake nufi? Waye zai shiga, waye bai zai shiga ba? Me ya janyo wannan sabanin? Saboda watakila za ka iya fassara abin da yawan sabanin da ke tsakanin khawarij da kuma rarrabuwarsu. Domin ƙungiyar khawarij yana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da babu wahala yanzu yanzu nan sai kaga ta dare, sai kaga sun dare, wannan sun yi shan, wannan sun yi can, waɗancan sun yi can, kuma sai kaga suna kafirta juna, suna kuma halatta jinin juna. Su ma waɗancan ɗin da suka rabu kuma sai kaga kuma su ma kuma sun sake rabuwa. To yawan rabe-raben da ke tsakaninsu da kuma yawan bambance-bambancen da ke tsakaninsu, to wannan ya taka rawa sosai wajen samun saɓani akan masu waye ma khawarij. Wanda za ka iya cewa kusan akwai, ko in ce za mu ambaci kamar ra'ayi uku ko huɗu game da masu ganin da na ra'ayin malamai game da suwaye khawarij. Akwai wanda ya musu ta'arifi na siyasa, ma'ana ya nuni ga cewa duk wanda ya yi shugaban da al'umma ta ittifaki akan shugabancinsa ta waye, to sunan shi khawarij. Duk wanda ya yi wa shugaban da al'umma ta ittifaki akan mulkinsa, akan shugabancinsa, to wannan sunan shi khawarij. Wannan shine ta'arifin da suka bayar akan wannan. Wanda kusan yake da wannan ra'ayin, ko wanda yake ɗaya daga cikin waɗannan ra'ayi yake ɗauke da wannan ra'ayin, shine Abul Fath Ash-Shahrastani, wanda mun faɗi wane ne shi a wancan zaman da muka yi. Shi yana da ra'ayin cewa duk wanda ya yi wa shugaban gaskiya wanda al'umma ta yi ittifaki a kansa, to wannan sunan shi khariji. Wannan shine ta'arifin sa. Kaga kenan idan wani ya yi wa shugaban da ba na gaskiya ba tawaye, to shi a wurin sa kenan ba zai zama khariji ba, ko kuma wani wanda ya yi wa shugaban da al'umma ba ta ittifaki a kansa ba, shi ba khariji ba ne ba. Ala ayi hal kamar ya tsuke, ya faɗaɗa abin, ya maida abin kamar, ko in ce ya yi wa khawarij tarifi na siyasa kamar yadda masana suke faɗa. Dan haka kenan shi kaga shi a wurinsa duk wanda ya yi wa shugaba tawaye, sawan shugaban nan a zamanin sahabbai yake ko kuma wanda ya biyo bayan su, to nan sunan shi khariji. Akwai kuma wanda kuma ya musu tarifi da cewa su ne waɗanda suka yi wa Ali ibn Abi Talib khuruji. Kaga sai ya tsuke sa iya waɗanda suka yi wa Ali ibn Abi Talib khuruji. Kusan wanda yake da irin wannan ra'ayin shine Abul Hasan al-Ash'ari, yana da wannan ra'ayin, yana maganin ma cewa dalilin da yasa aka samu su khawarij saboda sun yi wa Ali ibn Abi Talib tawaye. Akwai kuma ra'ayi na uku kuma shine ra'ayin Ibn Hazm, ko wance yana ɗaya daga cikin masu wakilta wannan ra'ayi, yana cewa khawarij su ne waɗanda suke da kamanceceniya da waɗanda suka yi wa Ali ibn Abi Talib khuruji. Ma'ana su waɗanda suke wa Ali ibn Abi Talib tawaye suka mai khuruji sunan su khawarij. To dan haka duk wanda ya zo daga bayan su ya zo yana da wata aƙida irin tasu ko kuma yana da wata kamanceceniya da su, to wannan shi ma zai amsa sunan khawarij ne a kowane zamani yake, a kuma kowane wuri yake. Akwai kuma ta'arifi wanda kusan shine ta'arifi na huɗu, kuma za mu iya cewa kuma kusan kamar zai fi karbuwa. Shine su ne mutanen da suke kafirta musulmai da sakamakon aikata sabo da kuma halatta jininsu.
Sakamakon aikata wannan sabon. Da haka su a wurin su kenan duk wani musulmin da ya aikata sabo, babba ne ko ƙarami, ya danganta ga yadda suke kallon sabon, domin khawarij suna da ba su da wani mizani wanda suke bambance wannan babban sabo ne, wannan ƙarami ne, kamar yadda kuskuren da wasu suke cewa su ne wai masu kafirta mutane da kabira, wanda su a wurin khawarij akwai bambanci, ba su da wani mai, ba su da wani mizani wanda yake nuna cewa wannan ne kabira, wannan ne sagira. Sukan iya kallon wani babban sabon su ce mai wannan kabira ne, sagira ne, ko kuma su kalli wani sagira su ce wannan kabira ne. So shi yasa faɗin cewa su ne musulmai waɗanda suke kafirta mutane musulmai da sabo, wannan zai fi dacewa. Dan haka su ne masu kafirta musulmai da sabo, sannan kuma sai su halatta jinin su sakamakon aikata wannan sabon da suka yi. Wannan shine tarifi wanda kusan ya fi zamantowa gamamme, ya fi kuma zamantowa daidai. Akwai malaman da suke kan wannan ra'ayi, musamman ma a wannan zamanin, akwai irin su Abdul Karim Aql, akwai irin su Safarul Hawali, akwai irin su Abdulaziz Al-Tarifi da sauransu. Me yasa wannan ra'ayin ya fi zamantowa daidai? Saboda idan ka kalli khawarij gaba ɗayan su, wanda ya zurfi ya san ƙungiyoyin su, ya san maganganun su, ya san aqidan su, zai ga cewa kusan abin da yake hada su wannan aqida ce, aqida bi ce kawai: kafirta wanda ya sabo da kuma halatta jinin wanda ya aikata wannan sabon. Amma bayan nan kuma akwai bambanci sosai tsakanin su. Zaka iya ganin wannan ƙungiya ta khawarij tana da wata aqida, wata kuma ba ta da makamancinta. Da haka in ka ce zaka yi ta'arifin ƙungiyar khawarij da wata aqida ba wannan ba, to zaka ga akwai wasu khawarij wanda za su iya fita ma ba za su shiga ba, wasu kuma za su shiga kuma alhalin ba sa cikin khawarij. So shi yasa wannan ta'arifin ya fi shiga. Ta'arifin farko da muka karanta na cewa wanda ta'arifi ne kamar na siyasa, wato shine waɗanda suka yi shugaban da aka ittifaki akan shugabancinsa tawaye. Wannan idan ka ce za ka ɗauki wannan ta'arifin, to kuma kusan akwai ƙungiyoyi na khawarij waɗanda ba za su shigo ba, ko in ce akwai ƙungiyoyi na khawarij da yawa waɗanda ma ba za su, akwai waɗanda ma ba khawarij ba ne ba, amma kuma za ka sa su ƙarƙashin khawarij, domin ba dukkanin wanda ya yi wa shugaba tawaye ba ne ba yake amsa sunan khawarij. Kamar yadda muka sani, akwai bughat, akwai waɗanda su suna da gaskiya, akwai makamancin haka. So dan haka masu yi wa shugaba tawaye ba kowa ba ne ba yake da ra'ayin khawarij ba, ko da kuwa ya ɗauki makami ya yi saboda wani dalilin da yake ganin cewa ya kamata yi. Wannan shine ra'ayi na biyu. Kuma shine kuma idan muka ɗauki ra'ayin wannan Abul Hasan al-Ash'ari, muka ce iya waɗanda suka yi wa Ali ibn Abi Talib ne khawarij tawaye, to kaga kenan zai iya zamantowa kenan kamar wasu mutane ne wanda an yi su sun riga sun wuce, sun ƙare. Dan haka tsuke su da zamanin Ali ibn Abi Talib, to kuma zai zamanto waɗanda suka biyo su a baya kuma kaga ba a sa su a cikin khawarij. Ma'ana kaga kamar aka san wancan ne, shi wancan yana faɗaɗawa ne, yana shigo da waɗanda ma ba sa ciki, shi kuma wannan kuma yana kuma tsukewa, yana mafitar da waɗanda ma su suna ciki din. Dan haka wannan shine ra'ayi. Akwai shi kuma ra'ayin kuma da Ibn Hazm wanda ya faɗi cewa su ne masu kamanceceniya da khawarijin farko. Akwai khawarijin da suka zo amma kuma ba su da kamanceceniya da khawarijin farko ta wasu aƙidin. Sai dai kamar dai abin da muka dai faɗa dai shine dai aƙida biyu ce take haɗa su gaba ɗayan su a kowane zamani, a kowane wuri, a kowane lokaci, shine kafirta musulmi da sabo da kuma halatta jininsa. Wannan shine game da tarifin khawarij. Sai abu na biyu kuma shine bayyanar khawarij, yaushe khawarij suka bayyana. Khawarij malamai sun yi saɓani akan yaushe suka bayyana, amma dai a dunkule ga abin da malaman suka faɗa, akwai masu ganin cewa sun fara bayyana ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma khawarij na farko, ko in ce khariji na farko, shine Dhul Khuwaisira At-Tamimi. Wani mutumi ne wanda kissa shahararriya ce, shine wanda sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rabo, ya ce "Ya Rasulullah, i'dil", ya kai manzon Allah, kai adalci. Ma'ana kamar yana tumar manzon Allah da yaƙi adalci kenan. Amma ƙarshe wani ɗaya daga cikin sahabbai, Umar, a wata riwayar aka ce Khalid, ya yunkurin ya kashe shi, sai manzon Allah sai ce a ya bar shi, za a samu wasu waɗanda za su zo a bayansa, za su yi koyi da shi, za su kasance suna karanta Alkur'ani, amma ba zai wuce makogaransu ba, za su dinga fita daga addini kamar yadda kifiya take fita daga addini. Da dai makaman dogon hadisi ne a cikin sahihaini yake. Mai wannan masu wannan ra'ayin su ne a Shahrastani da Ibn Hazm da sauransu. Su suna ganin cewa farkon bayyana khawarij ya sun bayyana ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma masu kuma ganin cewa, ko in ce ra'ayi na biyu, akwai masu ganin cewa sun fara bayyana ne a zamanin Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, dan haka waɗanda suka mai tawaye su ne khawarij. Mai wannan ra'ayin, ko in ce wanda yake wakiltar wannan ra'ayin, akwai Ibn Abil Izz al-Hanafi, yana ganin cewa waɗanda suka yi wa Uthman tawaye suna ɗaya daga cikin su ne farkon khawarij. Akwai ra'ayi na uku, shine su khawarij an same su ne lokacin yaƙin Siffin. Yakin Siffin tsakanin Aliyu ibn Abi Talib da kuma Muawiya, lokacin da suka ƙi yadda a yi tahkim.
Daga nan kuma suka kuma rabu da rundunar Aliyu. Yakin Siffin, ga wanda bai sani ba, yaki ne wanda ya wakana tsakanin Aliyu da Muawiya bayan kashe Uthman ibn Affan. A lokacin yan tawaye sun kashe Uthman ibn Affan, sai aka yi wa Aliyu ibn Abi Talib mubaya. To sai Muawiya da shi da mutanen Sham sai ba su amince su mai mubaya ba tukunna har sai an fara kaddamar da kisasi akan waɗanda suka kashe Uthman. Su kuma da yawan su da sun shiga kuma ƙarƙashin rundunar Aliyu. To shi kuma Aliyu kuma yana kuma ganin cewa a'a, tukunna dai tunda yanzu kan musulmi yana rabe, muka ce za mu taɓo su yanzu, tunda kowa a bayansa akwai kabila, in muka ce za mu taɓa shi to kuma kabilarsa kuma za ta iya tsaya ta ce za ta kare shi, wanda wannan zai kawo yaƙin basasa a cikin al'umma. So yanzu me ya kamata a yi shine a fara haɗuwa tukuna a dunkule wuri ɗaya, daga nan kuma sai kuma idan kuma ya da daidai, daga nan kuma sai kuma a bi su kuma ɗayan bayan ɗaya a ma kashe shi. Shi kuma Mu'awiya kuma yana kuma ganin cewa yanzu damar sa ce, idan har ya haƙura ya sauka yanzu aka ce sai an haɗe, to kuma ta iya a zo a haɗe din kuma ba a iya wani abu ba. Tunda shi Aliyu a lokacin ƙoƙari yake na ya tsige Mu'awiya daga Sham, sannan kuma a kuma jinkirtar da zartar da wannan hukuncin na kisasi din, wanda shi kuma Mu'awiya kuma shi shine waliyin jinin Uthman, tun na kasancewa shine mafi kusanci da shi, wanda yake da iko da dama a hannunsa. To wannan sabanin na fahimta kuma shi ya kawo yaki tsakanin su, yaƙin Siffin, wanda wannan yaƙin ne da yaki ya yaki, to kuma sai aka daga Qur'ani aka ce to shikenan a dakata a hukunta wannan Qur'anin ya zamanto shine zai zamanto abin hukunci tsakanin bangarori biyan, ma'ana a yi amfani da Alqur'anin a yi hukunci tsakanin bangarori biyan. Wannan shi ake kira da tahkim da. To sai wasu daga ɓangaren Aliyu, to su kuma sai suka yi ihu, suka yi tawaye, su kuma sai suka ce su ba su yadda ba, ai babu mai hukunci sai Allah, la hukma illa lillah. Daga nan kuma suka kuma balle daga rundunarsa, sai suka kuma ware daga nan, wanda wannan ne daga nan ne aka samu khawarij. Akwai masu irin wannan ra'ayin, wannan ra'ayi na uku kenan, wanda daga cikin fitattun malamai waɗanda suke kan wannan ra'ayin akwai al-Baghdadi, akwai al-Ash'ari, Abdul Qahir al-Baghdadi da kuma Abul Hasan al-Ash'ari, duk suna da irin wannan su ra'ayin su kenan. Na haka dai a dai taƙaice dai waɗannan ra'ayikan guda uku zamu iya dunkule su wuri da zamu iya cewa an fara samun naza, an fara samun kamar irin alama da kuma siffa ta kamar irin wuce gona da iri da kuma tsatsauran ra'ayi da kuma maganin ma cewa ma ba wanda ya iya sai su tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda daman shi guluwi kusan ba ka raba kowace al'umma da guluwi. Akwai mutanen da zaka ga su ɗabi'a su suna da tsanani, suna da wuce gona da iri a ɗabi'a su. Kuma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙoƙari ya ga ya yaki wannan abu na wuce gona da iri da kuma tsatsauran ra'ayi. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka yi ishara ga haka. Ina ga mafi shaharar su shine hadisan mutum ukun nan waɗanda suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ta kunci suka je wajen matansa suke tambaye su game da ibadarsa. Karshe sai an gaya musu, bayan an gaya musu kuma sai suka rena ibadar tasa. Wasu suka ce ai su shi manzon Allah ai an gafarta mai abin da ya aikata da kuma abin da zai nan gaba, dan haka shi dama ibadar tasa dole ya yi ta kaɗan, irin kamar sun rena kenan. Sai daga baya sai suka rabu, bayan kowanne ya yanke ya riga ya ma haramta kansa wani abin da ba zai dinga yi ba. Wani ya ce ba zai sake cin nama ba, wani ya ce ba zai sake yin aure ba, wani ya ce kuma shi kuma ba zai sake yin wannan ba, shi kuma zai ta azumi ne ma ba zai wannan ba. Wata waya kuma wani ma ya ce shi kuma zai ta sallah ne ma ba zai mai baccin dare ba. Karshe dai manzon Allah da kuma ya ji kuma sai ya tara mutane ya huɗu ba, ya gaya musu yake cewa shi yana sallah, yana bacci, yana auren mata, kuma sannan yana cin abinci. Wata riwaya kuma yana azumi, yana kuma sha. Dan haka wanda yake sunna sa to baya tare da shi. To wannan ita ma naza ce ta guluwi, ita ma kamar irin wani me zan ce ne, irin kamar irin nau'i ne na guluwi wanda tun a wancan lokacin ya fara bayyana. Haka nan kissar wani da aka wani Abu Isra'il, wanda manzon Allah yana cikin huɗu ba sai ya hango shi yana cikin rana ya tsaya kikam. Sai manzon Allah sai ya tambaya, aka ce, ya ce waye wannan? Aka ce ai Abu Isra'il ne. A yayi bakance cewa ba zai zauna, ba zai shiga inuwa ba, ba zai kuma zauna ba, kuma sannan kuma ba zai kuwa magana ba, kuma yana azumi. Sai manzon Allah kuma sai ce to a gaya mai cewa ya shiga inuwa ya zauna, sannan kuma ya yi wa mutane magana, sannan kuma ya kuma ci gaba da azuminsa. So duk wannan naza ce ta guluwi tun a wancan lokacin an fara samun ta. Kuma dama ma ba za ka raba kowace al'umma da samun da irin ra'ayin tsatsauran ra'ayi ba da kuma irin tsananta da wannan. Da haka kusan za ka iya tun lokacin manzon Allah aka fara samun irin wannan tsanantawa ɗin da tsatsauran da wani tsatsauran ra'ayi. Lokacin Usman kuma abin ya yi ƙarfi sosai, sakamakon galibi waɗanda suka zama khawarij daga baya to daga cikin waɗanda suka mai tawaye ne. Na haka lokacin Usman zaka iya cewa suka fara haɗuwa, suka fara suka yi ƙarfi har suka aikata abin da suka aikata, amma kuma a lokacin babu wata aƙida a tare da su. Kawai dai su dai sun fito ne dai da ra'ayin cewa irin suna ganin kamar irin duniya ce ta fito da su kawai.
Sannan kuma suna kuma ganin cewa kuma kamar irin yayi wasu abubuwa da ba daidai ba, dan haka su kuma sun zo ne za su gyara mai, za su tsige shi. Hakan bai bata yi ba, har ma suka kashe shi. Ƙarshe suka haɗe da rundunar Aliyu. Daga baya kuma da aka zo aka yi abin da ya faru tsakaninsu da Muawiya, to sai suka yi tawaye, suka balle, suka kafirta shi da shi da Muawiyan gaba ɗaya. Dan haka wannan shine a taƙaice bayyanar Khawarij. Za a iya cewa sun bayyana ne officially, rasmiyan, a zamanin Ali ibn Abi Talib lokacin da suka balle daga cikin rundunoninsa. Sai kuma abu na uku kuma shine ƙungiyoyin Khawarij. Ƙungiyoyin Khawarij suna da ƙungiyoyi da yawa sosai. Suna da ƙungiyoyi da yawa sosai kamar yadda muka ambata. Malamai sun yi saɓani akan bambance ma wai waɗanne ne ma ƙungiyoyin ma, waɗanne ne manyan ƙungiyoyin waɗanda su ne asalin shika-shikan ƙungiyoyin, daga gare su ne aka samu wasu irin ƙungiyoyi ƙananu waɗanda suka ɓalle daga cikinsu. Me ya kawo wannan saɓanin? Saboda yawansu. Yawansu ya taimaka sosai wajen ma saɓani ma, don za ka iya ganin wata ƙungiya sai ka ɗauka ita ce asalin uwa ƙungiya, amma kuma sai kaga ita ma ba ita bace uwa ba, ita ma ɓallewa ta daga asalin wata wacce take samanta. Ko kuma kaga kuma wata ƴar ƙarama sai ka ɗauka cewa ita ce ƙaramar, amma kuma alhalin a ce irin ita ce uwar, saboda suna da yawa sosai. Wannan shine dalilin farko da yasa malamai suke saɓani. Dalili na biyu kuma da yasa malamai suke saɓani akan su, saboda ɗabi'ar ta'amulin su da mutane. Saboda mutane ne waɗanda suke ware kansu, sannan kuma suna ware kansu, ba sa shiga cikin mutane, ballantana a sanya suke tunani, me suke kallon al'amura. Suna gefe daban su ya su, tunda galibi idan sun kafarta mutane sukan matsa gefe ne, su je can su je su zauna, ba ruwansu da mutane, ba kuma ruwan mutane da su. Sannan kuma abu bayan nan kuma sun haɗa kuma da kuma irin aikata irin kisan kiyashi da kakkashe mutane da yanka su da wannan, wanda hakan sai ta sa kuma ya zamanto irin sai ya haifar da wani tsoro da firgici game da su haka. Don haka to kaga kuma inda akwai tsoro da firgici game da su, kaga ko babu wanda zai kusance su domin ya san ya suke, me bayani, menene me ke tattare da su. Haka nan kuma wani lokacin kuma sukan yi amfani da kamar tafarki na sirri, ma'ana sukan ɓoye kansu, ba sa bayyana kansu. To kaga duk irin waɗannan dalilan su ne suka haɗu ya zamanto ba a da wani akwai saɓani sosai akan suwaye asalin khawarij ɗin, ko kuma wace ƙungiya ce tafi wannan. So shine shi kuma dalilin saɓanin nasu kuma, kamar abin da muka faɗa, mun ce suna yawan saɓani tsakanin su. Za ka iya fassarawa da cewa su kusan dalilin saɓanin nasu kuma shine ba su da wasu littafai waɗanda suke dogaro da su haka dama, wanda suke dogaro da su, waɗanda mabiyansu suke bi, saɓanin sauran ƙungiyoyin. Za ka ga kowace ƙungiya akwai wasu littafai ko akwai wani jagora wanda shi ake koma gare shi, shi ke warware matsaloli. Sannan kuma akwai wasu littafai waɗanda da su ake hukunci, ta yadda duk sanda mutum ya saba da wannan littafan, ya saba da waɗannan jagororin, to kuma kaga za a mai hukuncin cewa to ya bar wannan tafiyar, ya kafa dai wata tafiya tasa daban, amma dai baya da cikin waɗannan. To su ba su da shi, saboda su wanda ya san ɗabi'a khawarij mutane ne wanda kusan su suna kallon nassoshi ne kai tsaye. Sannan kuma kowa kuma daga cikin shugabansu kuma yana fassara ta ne, yana kuma fassara wani wannan nassin ganin dama. Don haka hakan sai ta sa kuma sai zamanto an samu saɓani tsakanin su, sakamakon babu wani ma'auni wanda za ka iya aunawa da su, ko kuma wanda za su iya auna fahimtar su da shi haka daman. Kuma duk wannan yana daga cikin wuce gona da irin da suke da shi wajen rashin girmama malamai da kuma shugabanni, wai gudun kada wai su hukunta su a madadin Allah, tunda su ganin suke Allah ne shi, la hukuma illa lillah. To kuma sanya wani malami ya zamanto kuma shine kamar jagora, to nan zai iya zamantowa kamar shirka kenan. To su kuma duk daga wannan suke gujewa. To wannan dalilin ta sa to su kuma duk ma ba sa wannan. To inda kuma za a haka, to kuma kawo kuwa kowa ya kama ra'ayinsa, kowa ya kama fahimtarsa, kowa ya kama hankalinsa, to kawo kuwa dole za a samu saɓani, za a samu bambanci, za kuma a samu kuma rarrabuwa. To shi yasa ma ba sa ma hatta ma abun koyi ma ba sa ma amfani, ba sa ma riƙe abun koyi a ce wannan shine abun koyi na, sai a wuri ɗaya kawai, shine wurin yaƙi da kuma wurin fafata, nan ne kaɗai suke riƙe abun koyi. Wannan shine. Dan haka a dai taƙaice dai za mu iya cewa kusan manyan ko wasu daga cikin ƙungiyoyin su manya waɗanda suke tasiri a tarihin musulunci, za mu ambaci wasu daga ciki. Akwai ƙungiya ta farko, su ne al-muhakkimatul ula. Al-muhakkimatul ula su ne asalin khawarij, kuma su ne kuma a ƙungiyarsu ta farko, kuma su ne suka bayyana lokacin Ali ibn Abi Talib, kuma suka balle daga cikin sojojinsa, kamar yadda na faɗa, lokacin da ya yi muwafaka ya yadda za a yi tahkim, ma'ana za a hukunta Qur'ani tsakaninsa da Ali ibn da Muawiya. Har ma ya zama tuma bayan an dama sai su tashi ma cikin masallaci ma su ta ihu suna la hukma illa lillah, la hukma illa lillah. Ali ibn Abi Talib wata rana kuma sai yake cewa kalmatu haqqin urida biha batil, kalmar gaskiya ce amma kuma ƙarya aka nufa da ita. Daga nan ma wannan ita kanta wannan magana ta sama sai ta zama tuma karin magana daga baya.
To daga baya ma suka ma tattara ma suka ma bar inda ma yake, suka bar Kufa din, suka koma can wani yanki da ake kira da Harura, gari ne yana can a nan Iraki. Ali ibn Abi Talib kuma sai ya ga ba zai ƙyale su ba, sai ya aika musu da Abdullahi ibn Abbas akan ya je tattauna da su, a je a tattauna da su, wataƙila ko Allah ko zai sa wasu su shiryu daga ciki. Ya aika musu Abdullahi ibn Abbas ya je tattauna da su, suka faɗi matsalolinsu da shi, cewa matsalar su guda uku ce. Na farko, ya hukunta mazaje alhalin Allah ya ce shi kaɗai ne ke da halin hukunci. Na biyu kuma shine sanda ya yaƙi Aliyu da sanda ya yaƙi Aisha, ‘yan Jamal, bai ci ganima ba, kuma sannan kuma bai kuma kama wasu kuma yayi kama irin sadaka da su ba, irin yayi fursunonin yaƙi kuma sannan kuma ya kuma yi sadaka da wasu ba. To in dai kafirai ne, me yasa bai yi ba? In kuma muminai ne, to kuma me yasa tun farko ya ma yaƙe su? Ai kafiri ne kenan idan ya yaƙe su. Sai abu na uku kuma da kuma suka zarge shi da shi shine lokacin da aka sulhu, da aka tashi sulhu da shi da Mu'awiya, ya ƙi rubuta Amirul Mu'minin al'alakabinsa, domin a lokacin da za a sulhun an zo za a rubuta Amirul Mu'minin, sai ɓangaren Mu'awiya kuma sai suka nuna cewa su ba su yadda ba, saboda inda sun yadda cewa shi Amirul Mu'minin din ne, ma'ana shi shugaba ne na gaba ɗaya na kowa da kowa, to dama ba za ma a kai ga yaƙin ba, dan haka kowa ya sa sunan shi. Sai Aliyu sai ya haƙura, ya sa aka sa sunansa Aliyu, shi ma wancan shi ma ɓangaren Mu'awiya aka sa sunan Mu'awiya da waɗanda suke tare da shi. To waɗannan wai abubuwa ukun ne, afuwan, sai na ukun sai suke cewa to tunda har ya ƙi yadda ya ce amirul, shi ya ƙi yadda ya saka Amirul Mu'minin, to kenan shi amirul kafiri ne kenan shi. Akan waɗannan batutuwa uku ne suka kafirta shi suka wannan. Abdullahi ibn Abbas da ya je shi kuma sai tattauna da su, ya kafa musu, tunda wanda ya san Abdullahi ibn Abbas ya san cewa malami ne, masani ne, masanin tafsirin Alkur'ani, yana ɗaya daga cikin manyan malaman sahabbai wanda ilimin su ya yaɗu sosai. Abin da suka faɗa na farko cewa la hukma illa lillahi, sai kafa musu hujja da ayar wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu bi hakamin min ahlihi wa hakamin min ahliha in yurida islahan yuslih Allahu bainahuma, zuwa ƙarshe, cewa wannan aya ce ta sulhu tsakanin miji da mata, cewa idan ƙarshe Allah yake faɗin cewa idan har kuka ji tsoron a samu rarrabuwa ko a samu rabuwa tsakaninsu, to ku aika mai hukunci daga ɓangarenta da kuma mai hukunci daga ɓangarensa, inda za su zauna za su yi sulhu. Sai Abdullahi ibn Abbas sai yake ce musu, to ku yanzu a nan ai kaga ba Allah ba ne zai masa ku ba, cewa akai hakama min ahli wa hakama min ahliha, mai hukunci daga ahalinta, mai hukunci daga kuma ahalinsa. Ka yake kun ga kenan mutane ne, kenan mutane kuma kenan aka hukunta. To in dai har Allah zai nemi kuma ai sulhu tsakanin miji da mata, to ne yafi cancanta, miji da sulhu tsakanin miji da mata ko kuma sulhu kuma tsakanin ɓangarorin al'ummar musulmi? Nan dai suka ce to sun gamsu da wannan, aje batu na gaba. Ya ce kuma kun ce an yaƙi 'yan Jamal, ba a kama su ba, an mai da su fursunonin yaƙi, ko kuma an yi sadaka da su. Yake cewa to ku kun dai san dai cewa waɗanda aka dai yaƙa dai Aisha ce dai, kuma Aisha kuma matar Annabi ce, Ummul mu'minin ce. Idan kuka ce ku ba Ummul mu'minin, idan kuka ce ku ya halatta ku kama ta ku yi fursuna da ita ko kuma ku yi sadaka da ita, to nan kuma kun kafirta. Tunda Allah ya ce wa azwaju ummahatuhum, dan haka matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne ga mu'minai. In kuma kuka ce kuma ai ku kuma ba kuma iyayenku ba ne ba, to kuma nan ma kuma kun kafirta, tunda Allah ya tabbatar da cewa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye ne ga mu'minai, to kenan ku ba ku cikin mu'minai. Sai suka ce to sun gamsu da wannan, aje batu na uku. Aka je batu na uku shine batun yaƙi ya saka su Amirul Mu'minin ya yadda ya saka sunan sa Ali ibn Abi Talib. Sai yake cewa to ai irin haka ta faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda aka yi yaƙin, sanda aka yi sulhul Hudaybiya, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka Muhammad, ya saka Rasulullah, su kuma sai Quraisha suka ce a su wasu yadda ba, inda sun yadda cewa shi Rasulullah ne da wasu yaƙe shi ba, dan haka ya goge ya saka, a goge a saka Muhammad ibn Abdullah, sunansa da sunan mahaifinsa. A lokacin Aliyu ne yake rubuta din, amma ya maki yadda ya goge, manzon Allah da kansa ya karɓa, ya ce a nuna mai wurin, ya goge da kansa. Daga nan dai wannan dai ƙarshen dai tattauna da ƙarshe dai wajen yadda labarai suka tabbatar shine wajen sama da mutum wajen kimanin kusan wajen 4,000 sun dawo, dama sun gaisa wajen 8,000 ko 6,000 a adadin nasu. To sai zaman to fiye da rabi sun koma, sun tuba sun dawo. Sauran kuma su kuma sai suka tirje. Ka san al'adar mutane, ba kowa ne ba idan ka tattauna da shi ka nuna mai gaskiya kuma zai karɓa. Shi sanin gaskiya daban, karɓar ta daban. Wataƙila kana da ƙarfin hujja, amma kuma bai zama lalle ba, kuma bai zama lalle ba duk abin da ka faɗa kuma lalle sai an gamsu da kai, tunda indai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda hujjar sa ita ce Alqur'ani, mai taimaka mai shi ne Jibrilu, amma kuma aka kuma ya faɗa kuma ba a ji ba, to kaga ina kuma ga wani. To aka yi haka dai, daga baya sai Aliyu kuma sai ya aika masa cewa to shikenan akwai wani, shikenan Tunda dai kun yadda za ku zo na a can, to shikenan, akwai alƙawari tsakaninmu da ku, ba za ku taɓa kowa ba, za ku kashe kowa ba, kuma sannan kuma kuna kuma idan aka yi yaƙi aka yi gani aka samu ganima, to kuma za a yi muku da naku kasa. Ma'ana dai kaga shi har yanzu yana musu dai mu'amalan musulmi, shi Ali ibn Abi Talib, da sharaɗin ba za su taɓa kowa ba. Ƙarshe dai suka dai fara dai tare hanya, dai suka fara dai dan barna su tare hanya su yi wannan. Har dai daga baya dai suka dai tare wani tabi'i babba, Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, babansa sahabi ne, yana ɗaya daga cikin sahabban farko waɗanda suka fara musulunta mahaifinsa. To shi Abdullahi din malami ne, yana hanyar dawowa ya taho da shi da kuyangarsa, kuyangarsa ma tana ma ɗauke da ciki a lokacin. Suka tare shi a hanya, suka tare shi a hanya, suka tambaye shi shi wane ne shi, ya faɗi wane ne shi. Suka ce ya faɗi ra'ayinsa game da Abubakar da Umar, ya faɗa ra'ayi mai kyau a kansa. Suka ce Uthman, shi ma ya faɗi ra'ayi mai kyau a kansa. Aliyu shi ma haka. Suka ga dai bai dai faɗi irin ra'ayinsu ba a kansu, tunda su kafirta Uthman suke da Aliyu na wancan lokacin. Ƙarshe kuma dai suka nemi ya gaya musu wani hadisi wanda ya ji daga mahaifinsa, sai ya gaya musu wani hadisi na fitina. Na manta nassin hadisin, cewa fitina za ta bayyana, wanda irin da zama dai idan irin fitina ta ma bayyana, to zama irin shi ya fi alheri akan mutum ya kutsa cikin wannan fitina. Ala'ayi hali daga nan dai suka dai kama shi dai, suka kama shi dai, suka tafi da shi. A hanya suna tafiya kuma sai kawai sai ɗayan su sai ya tsinci ina ko dabino ne, sai ya dan gutsara. To daga nan kuma ɗayan kuma sai ya kwaɓe shi, yake cewa ka san wannan nawaye kuwa kaza, ka san nawaye wannan kuwa haka. Daga nan kawai kuma sai suka ce ai wajibi ne ko sai mun je mun nemo su, mun nemo mai wannan mai dabinan nan, mai gonan nan, an je an biya shi, dan ba zai yi ba, dan ba haka ba za ka ci mun ci haram. Haka dai suka tafi dai suka je aka nemo shi, da ma suka ma gan shi ma kuma irin har ma suka tsorata shi ma, sai suka shiga lallashin sa cewa ya haƙuri, sun tsorata shi. Sai suka ci ai ga abin da ya kawo su, sun ce mai dabino ne kaza kaza, kuma suna neman yafi. Ya ce ya yafi, ba majusi ne ma shi wancan ma mai gona, ma'ana ba musulmi ba ne ba majusi ne. Sai Abdullahi ibn Khabbab din to shi kuma sai ga cewa to inda ya kan yi, to ai ni ban da matsala da ku, tunda ni musulmi ne, na shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah. Haka dai suka kwantar da shi a bakin wani kogi, suka yanka shi kuma suka kuma yanka matarsa, ko in ce ku yangarsa, suka fasa cikin ta suka zaro da. Da Aliyu ibn Abi Talib ya ji wannan labarin kuma kawai kuma sai ya aika kan cewa a miƙa wanda ya kashe, a miƙo wanda ya kashe. A nan dai still za mu ga cewa Aliyu ma baya son shiga yaƙi da su, baya son shiga yaƙi da su, saboda yana da taka tsantsan kada ya je ya zamanto ya je ya faɗa cikin jinin haram. Wannan kuma yana daga cikin fikihun Aliyu da wannan. Shi yasa kusan shi khilafar Aliyu ibn Abi Talib kusan duk daga nan ne malaman fikihu suka gina hukunce-hukuncen da suka shafi yakar Khawarij da kuma yakar Bughat, ma'ana waɗanda suka yi shugaba tawaye. Kusan duk anan ne. Yasa yana daga cikin hikimar Allah, duk da cewa fitinar abin da ya faru a zamanin sa babu daɗi, amma kuma daga kuma cikin hikimar Allah kuma faruwa haka din, domin faruwa haka din ne to kuma nan ne za mu ga hukunce-hukuncen ya shugaba ya kamata ya yi ta'amuli da waɗanda suke saɓani da shi. Kowane ɓangare kuma ga sunan saɓani ga na waɗanda ba Khawarij ba ga yadda ya kamata a da su, Khawarij ga waɗanda ya kamata a da su, da makamancin haka. So wannan shine. Kuma musamman kuma idan ma muka san cewa shi Aliyu kuma mutum ne wanda malami ne a cikin sahabbai, yana ɗaya daga cikin manyan malamai, to kaga ijtihadin sa zai zamanto, ko kace ra'ayinsa zai zamanto abin dogaro ne. Kuma gashi kuma ɗaya daga cikin khulafar rashidin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai koyi da sunnar su. Dan haka shi Aliyu dai duk da haka baya son ya yaki da su, sai ya aika cewa a miƙo wanda ya aikata wannan ɗanyen ta'addancin. Sai suka ce ai dukkan mu ne muka kashe shi. Sai ce okay, to shikenan. Daga nan kuma kawai sai shirin runduna, aka je daidai wani wuri da ake kira da Nahrawan, aka yaƙi da su, aka kuma kashe su, wanda kusan 'yan ƙalilan ne suka tsira, bai fi mutum uku ba ne zuwa huɗu ba yadda labarai suke nunawa. Daga nan kuma sai zamanto kuma dai sun ci gaba da fitowa, sun ci gaba da fitowa su waɗannan Khawarij ɗin. Sun fito lokuta daban-daban. Sun wannan bayan an yi Nahrawan ɗin da su, sun sake fitowa, kamar wani mutumi da ake kiran shi Al-Ashras ibn Auf Shaibani ya fito a cikin rundunar mutum 200 a wani wuri da ake kira a nan Iraki da ake kiran shi da Daskara, inda daga baya Aliyu ya aika mai wani mutumi da ake kiran shi Al-Abrash ibn Hassan a wata runduna, ya je yaƙe shi ya kashe shi. Hakanan kuma akwai wani da ya sake fitowa kuma ya sake tawaye, sunan shi Hilal ibn Alafa, shi ma a can Biladu Faris, a cikin wato ƙasar Iran kenan a yau, inda a tare da shi akwai runduna kusan wajen 200 daga cikin mutanensa. Ali ibn Abi Talib ya aika mai da Maqal ibn Bishr Riyahi, wanda shi ma kuma ya iya cin nasara a kansa ya kuma kashe wannan Hilal.
Bayan shi kuma an samu wani da ake kira da Al-Ashhab ibn Bishr, wanda shi kuma ya fito a mutum 180. Aliyu ya aika mai wani mutumi da ake kiran shi Jariya ibn Qudama, wanda shi ma kuma ya kashe shi. Daga nan kuma sai wani mutumi na ƙarshe da ya bayyana a zamanin Aliyu shine Abi Maryam As-Sa'di, wanda shi ya fi sauran ya ma fi sauran tsanani, ko in ce ya fi su ƙarfi da kuma yawan jama'a, wanda ƙarshe Aliyu ya ta aika mai rundunoni yana cin su da yaƙi. Ƙarshe daga baya dai Aliyu da kansa da ya fita dai ya yaƙe su kuma ya kuma kashe shi, aka kuma kashe shi a shekara ta 38. Wannan kusan su ne almuhakkimatul ula. Kuma ba iya yaƙin, duk da cewa yaƙin da ya fi shahara a tare da su, wancan yaƙin da ya fi shahara tsakaninsu da Aliyu shi shine Nahrawan, amma bayan Nahrawan an samu 'yan yaƙe-yaƙe a baya, su ne waɗannan wanda na ambata. Daga baya waɗanda suka tsira daga nan yaƙin Nahrawan wajen mutum uku ne. Ɗayan sai suka yi alƙawarin cewa to kuma za su kashe Aliyu da Amr ibn al-As da kuma Muawiya, inda Abdurrahman ibn Muljam shi ya zaɓi zai kashe Aliyu, ya tafi Madina kuma ya iya cin nasarar ya kashe shi ɗin, kasancewar da daddare ne, sallah asuba, a lokacin yana sallah asuba kuma kawai sai ya je ya fito ya sare shi a wuyansa. Bayan haka dai kwana biyu dai sai ya rasu. Kafin ya rasu kuma sai yake cewa kada a kashe shi, a bari idan har ya ji sauƙi to kuma zai sanya zai da shi, in kuma ya mutu to kuma a kashe shi, yake ga Alhassan. Da aka wannan din kuma da ya ji saukin kuma aka kashe, ya ji sauƙi ya rasu din bayan kwana 2. Daga nan kuma sai Alhassan kuma sai ya wannan ɗinsa, sai ya kama shi kuma ya ma kashe shi. Kafin ya kashe shi ana ma da labarin cewa ya ma yanke mai gaɓoɓi, hannu da kafa. An zo za a yanke harshen, to nan kuma sai ya nuna kamar karaya hakan, sai irin sai ake tunanin cewa to kuma ko ya fara nadama ne, sai ce a shi kawai damuwarsa idan aka yanke mai harshe to kuma zai rasa harshen da zai zikiri da shi. Wanda wannan zai nuna maka da batan khawarij yake. Nan ga ta'addancin da ya je nan, ya je ya kashe mutum ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, malamai, ashar ɗaya daga cikin al'asharatul bashiruna bil janna, khalifatul rashid, sirikin manzon Allah kuma dan uwansa. Amma nan kuma kaga shi nan kuma gashi nan wai baya so a yanke mai harshe, wai ai kada domin kada wai zo ya kasa ambatan Allah. Da haka wannan zai nuna maka cewa batan khawarij bata ne kusan na kamar irin ba na shahwa ba ne, ba na shubha ne, ba irin wani san abun duniya ba ne ba ko kuma kwaɗayi ko wani abu. A kawai dai shubha ce ta cika zuciyarsa ta kuma musu katutu, ta yadda zaka ga mutum ya zage yana cutar da ma musulmi ba tare da yana jin wani abu, ji yake malada yake samu. Irin wannan batansa ta fi hatsari sosai sama da wanda zai bace saboda kawai wani abun neman duniya ko kuma dai tsabar san zuciya ko makamancin haka. Karshe dai aka dai kashe shi da shi kuma waɗanda aka tura kuma su waɗanda kuma su biyu suka tafi za su kashe Aliyu da Muawiya da Amr ibn al-As. Amr ibn al-As sai aka yi sa'a lokacin ma sai ya tashi da ciwon ciki ma bai fito ba, sai tura wani limamin sa ana kiran shi da Kharija. Shi kuma ya je ana sallah tun da daddare, tun da a lokacin duhu ne ba haske, kawai shi kuma sai ya je sai ya sare Kharija din ya kashe shi. Sai ya fara ihu yana cewa ya kashe Amr. Sai ake ce mai ai ba Amr ka kashe ba, ai Kharija ka kashe. Sai ce a lalle ka aradtu Kharija aradtu Amrun wa arada Allahu Kharija, aradtu Amran wa arada Allahu Kharija, ni na nufi Amru amma kuma Allah kuma ya kuma kaddara Kharija ne. Daga nan wannan kalma kuma sai ta shiga kuma cikin jerin karin maganar Laraba. Ƙarshe shi ma aka kashe shi. Shi kuma wancan kuma wanda ya tafi kuma zai kashe Mu'awiya, to a lokacin Mu'awiya kuma shi ya saba fitowa dama in zai fito yana fitowa ne da tsaro, yana fitowa da tsaro, musamman ma shi yanayin inda yake, tunda yana yankin Sham ne. Sham kuma a lokacin tana kan iyaka ne da ƙasar kafirai, ma'ana kafirai suna kawo hare-hare, suna kawo farmaki. To irin wannan kuma shugaba kuma dole kan yi ya ma riƙe masu gadi da kuma masu tsaro, sabanin wanda yake Madina ko kuma wataƙila wanda yake Kufa ko kuma wanda yake nan wannan, saboda wannan kusan lokacin da an mamaye wurin musulmai ne a cikin nan wurin 100%. Haka dai shi ma dai ya fito da masu tsaronsa dai. Ƙarshe dai shi wancan ɗin da ya samu da ya yi nasara ya sare shi, amma kuma bai sare shi da kyau ba, sai dai kuma dalilin wannan sara kuma ya zamanto kuma tun daga lokacin bai sake haihuwa ba. Daga nan dai sai kasance dai sun kashe su wannan almuhakimatul ula din, sun yi nasara sun kashe Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Wannan ita ce ƙungiya ta farko daga cikin ƙungiyoyin Khawarij, wato almuhakkimatul ula. Ina ga za mu dakata nan insha Allah, a zama na gaba za mu ci gaba da tattaunawa game da ƙungiyoyin Khawarij, sauran ƙungiyoyin da suka rage, ko in ce waɗanda ba mu ambata ba, da kuma Khawarij a wannan zamanin idan har akwai su. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.